Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Muna yi wa kowa da kowa fatan alkhairi da fatan kowa ya kasance cikin ƙoshin lafiya. Allah ya sa haka, amin. A yau insha Allah muna ɗauke da sirri na Zagbila, ‘yar sarkin jajayen aljanu. To, ita dai Zagbila aljana ce wacce take da zafi, kuma aljana ce duk zafinta tana da daɗin tafiya a gun wasu, musamman nari da hawa'i, musamman su wanda suka kasance a burjinsu nari ne ko kuma hawa'i. To sun fi jin daɗin tafiya da ita, kasancewar ita tana son abu da gaggawa da hanzari, kuma in za a yi abu a yi shi, in ba za a yi shi ba a bar shi. Sannan kuma ita dai Zagbila aljana ce wacce take da isasshen ƙarfi da mulki da jin kai, amma duk jin kanta da isarta takan danƙa shi ga wanda ya san sirrinta kuma ya iya aikinta cikakke. A ɗabi'arta idan mutum ya yi aikinta ko da ta zo gare shi ba za ta mai magana ba, kuma kafin ta amsa mai ko ta yi mai magana ma kawai za ta zauna ne gingirin tana kallon shi. To abin da ake so idan mutum ya yi aikinta ma ya ga ta yi haka, to ba a so ya amsa mata, ba a so ya ce mata komai ko irin sannunki da zuwa ko kaza, kuma kar ka kalli kwarjininta, ana son mutum ya kalli kanshi kawai, ya kalli aikin da ya shiga yi. To idan ta ga ma baka damu da ita ba, kamar baka damu da zuwanta ba, to a lokacin ne za ta yi ma mutum magana. Idan ta ma magana sai ka ba ta amsa, sai kuma sauran bayanai da za ku yi da alƙawari da waye da waye. Ba a shiga aikinta sai an samu cikakken izinin rauhani. Bayan izinin rauhani sai an san hanyoyin motsa jiki sosai, saboda ba a neman ta akan ƙaramar buƙata. Ba a neman ta akan wai kawai a'a ni kuɗi nake so in yi, a'a mulki nake so ko kuma a'a. In mulki kake so, mulki ne na gaske, ita tana yin abubuwa ne na shuhura gaskiya sosai, ba wai ƙananun aiki ba. Tana yin manya-manyan aiki ne domin tana da ji da kai kuma ba ta tafiya da rago, ba ta tafiya da masu sanyi. Ta fi son a komai a yi shi kawai in za a yi shi, tana da gaggawa. Duk abin da kake so za ta iya ma. To amma kuma ita ma tana da sharuɗanta idan za a iya, shi ya sa ba kowa ba ne yake fitowa ya faɗi ma sirrinta ko kuma sunanta ma. Mace ce mai cikakken salo da sharhi, wacce idan ta ma magana ma so ake ka mata magana cikin salo da zamanancin da ka samu kanka a ciki a lokacin. Kamar a zamanin da kake kai, to ka nuna mata kai ma ɗan zamanin ne. Za ta nemi abubuwa a wajenka, kamar misali a ce aure, kamar misali a ce abubuwa dai wanda ya shafi keɓantattun abubuwa. Amma daga lokacin da kuka gama tattaunawar farko, to tun a lokacin ma za ta nuna ma wani ɓangare na jikinka ta ce gun take so, ba kuma ana nufi ba ne gun za ta ɗauka ta tafi da shi. A'a, sauran bayanai daga baya duk ake jin su, ba wai haka gaba ɗaya a fito a ce ga yadda ake aikinta, ga sirrinta, ga rantsuwarta, ga ƙaddararta, ga duka muna bayar da shi ne ga wanda mun san da gaske aikin yake so. Amma fa wannan sirrinta idan za a yi aikinta aiki ne wanda sai an shirya, ƙasaitacciya ce, kuma wanda suka yadda kansu yana da ƙwari suke iya yi. Zagbila kowa ya ga zubinta ko a yanayin tsarin yadda ake ɗaukar aikinta ya san ba ƙaramin mutum ba ne. Misali, a mutane akwai wanda za a ce ma babban mutum ne, babban mutum ba na shekaru ba, a'a babban mutum na kaddara da dukiya da arziki. To ita ma haka take, babban mace ce a Cikin sarauniyoyin aljanu masu shuhura wanne idan ka kama sunanta yakan tsoratar da ƙananun aljanu. Zagbila ba kowa take tafiya da shi ba, musamman mun sani da yawa rauhanai da aljanu ba da kowa suke iya tafiya ba. Wannan zai yi aikinta daidai, wannan ya yi aikinta daidai. A cikin mutum bakwai da ƙyar a samu mutum uku da suka yi wa ko huɗu. Za ka ga wanda suka yi wan kuwa, to idan da za ka duba rayuwarsu za ka ga eh sun kai a je musu. Domin wani lokaci su aljanu suna da wani abu, idan ka fiye son magana da su, idan ka fiye son ka gana da su ko kai magana da su, kana da wutar ciki sosai, ba lallai ba ne su zo ma. Amma idan ka iya tafiya da su ta sanyi, ko kuma kana yin aikinsu ta sanyi, ko kuma cikin kana aikin ne amma ba wai ka tsaida musu da lallai ranar zuwa ba, sai ka ga sun fi zuwa. Saɓanin ita, ita tana son gaggawa kuma tana son ta ga komai mutum ya ba da himma gurin yin shi. Kawai in za a yi a yi, in ba za a yi ba a fasa. Ba ta son fargaba ko ɗarɗar, ba ta tafiya da matsoraci. Amma aiki ne ake yi kuma tana wa mutum biyayya ga wanda suka sadu da ita. Allah Ubangiji ya sa mu dace. A haka za a tsaya a bayaninta, amma tana da bayanai da yawa da yadda ake rantsuwarta, shiga aikinta, karɓar izinin ruhani da sauransu. Allah ka datar da mu.